Ba a cika tuna aikin alherin da kake yi ba, sai dai akasin haka. Za ka iya ɗaukan shekara da shekaru kana aikata kyakkyawa, kana kyautatawa mutane, kana yin abubuwan ƙwarai. Amma rana ɗaya da za ka fito kai wani ɗan ƙaramin kuskure, kai wani ɗan ƙaramin laifi, sai ka ga an yaɗa abin a ko'ina, kamar dai baka taɓa aikata alheri ba a cikin rayuwarka. Shi yasa ake cewa za ka iya ɗaukan kwana 9 kana kyautatawa mutum, amma ran na 10 da za ka ɓata masa rai, akan shi ne kawai zai mai da hankali. Zai ma yi kamar waɗannan kwanaki 9 da kai kana kyautata masa, zai yi kamar wannan duk ba komai ba ne. Iya wannan kuskuren da ka yi shi ne zai tsaya a cikin kwakwalwarsa. Zan ɗau misali a kaina. Kun ga a yanzu na ɗau wajen shekara da shekaru ina bidiyo, bidiyon da gaskiya na tabbata da cewa suna taimakon ku a cikin rayuwarku, bidiyon da suna da ma'ana. Amma rana ɗaya da zan fito ne wani bidiyo wanda mutane ba za su fahimce shi ba, ko kuma bidiyo wanda dai mutum zai ga cewa bai dace in yi shi ba, a wata ranar ce za a fara yaɗa ni a ko ina, za a fara cewa gashi Uzairu ne yayi wannan magana. Alhali shekarun da na yi ina aikata bidiyo na ƙwarai duk ba a taɓa magana akan su ba. Akan bidiyo guda kawai, bidiyo guda shine za a mai da hankali akan shi.